Mai girma kakakin majalisa, na miƙe ne don in gabatar da kudirin gaggawa don gwamnatin zartarwa ta inganta, ta ƙara inganta security a ƙaramar hukumata da ke Kankiya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, so far abin da ke faruwa a ƙaramar hukumata, matsaloli sun yawa due to irin sasancin da wasu wuraren suka yi. So, the Honorable Speaker, ba mu ganin laihin sasanci kai tsaye, amma dai akwai gyara a cikin wannan sasancin, Mr. Speaker. Mun sani mai girma gwamna duk abin da ya kamata ya yi don ganin ƙaramar hukumar Kankiya da jihar Katsina ta zauna lafiya yana yi. A ƙaramar hukumar mu yau ɗin nan aka sake yaya jami'an Sea-Watch kusan guda 60. A ƙaramar hukumar mu muna da APC ƙwara biyu. At the same time, a ƙaramar hukumar mu akwai NJTF sama da mutum 60 a ƙaramar hukumar. Amma Honorable Speaker, abin da ke tada mana hankali shine jiya, shekaran jiya da daddare har zuwa jiya da safe, barayi suna cikin ƙaramar hukumar Kankiya, wanda ya shahi tun daga Kafin Soli, Gadar Ɗan Zara, Gadar Buba, suka tsallako suka taho har cikin garin Arahiya da 'Yan Laya da Zangon Malabara da Gadar Ɗan Zara da Gadar Buba, nan kuma suka taho har Fanga. Ranka ya daɗe, abin tashin hankalin jiya kusan awa 12 suka yi a wannan wurin. Babban abin da ke damun mu, ni ina kallon su jami'an tsaro na jiha da kuma wa'annan jami'an tsaro na gwamnatin tarayya, ya zama wajibi wa'annan mutanen idan an sanar da su cewa suna tafe su tashi tsaye su yi abin da ya kamata. Amma ba dacewa ba ne a ce barayi za su shiga cikin ƙaramar hukuma su kwashe awa 12, amma a tsawon wannan lokacin ba a samu wani threat ba ko wata turjiya da gare su, kawai su zo su hidima su salin alin, Mr. Speaker, su zo su wuce. Wannan abun bai kyau ba. Su kuma wannan 'yan Sea-Watch a ƙaramar hukuma ta, ranka ya daɗe, yau kwana 4 a garin Kafin Soli suka samu matsala da wasu yara waɗanda yaro ne mai kirki a cikin garin Kafin Soli, bisa ƙarancin bincike da tuntuɓa suka kashe shi, suka raba shi da rayuwar shi, wanda ta haifar da jiya cikin garin Kafin Soli yini aka yi ana zanga-zanga, ana ƙone-ƙone. To gaskiya muna ƙara kira ga mai girma gwamna da a sake diba yanayin yadda wannan security architecture ɗin yake na yankin mu, mu tabbatar da cewa an samu cikakken tsaro, domin a haɗarin da muke fuskanta shine duk kewaye mu sun yi sasanci. So shi wannan sasancin ya kamata a diba shi yadda za a yi shi one and for all. Ba wai a ce an gama sasantawa da mutanen Kaita ba, ko kuma a ce sun tafi wani local government ɗin. A no, duk mutanen nan mutane ɗaya ne da su ake sasanci a ko'ina. Idan an shirya ana son a yi sasancin nan kuma sasancin nan, dan Allah dan Annabi su mutane zauna lafiya. Idan kuma hakan ba za ta faru ba, Right Honorable Speaker, muna kira da babban murya a shaida ma gwamnatin tarayya abin da ake yi ba daidai ba ne. Jami'an sojoji abin da suke mana a jihar Katsina ba daidai ba ne. Mai girma gwamna na bakin iya ƙoƙarin shi. Yau ɗin nan kowa ya shaida, yau ɗin nan sai da ya sake third batch na 'yan Sea-Watch wa'anda nan kaɗai yake da iko don ya tabbatar da cewa sun taimaka ma al'umma sun zauna lafiya. So da wannan nake kira ga 'yan uwana abokan aikina da cewa su goya mun baya ga wannan ƙuduri domin a shaida ma gwamnatin jiha a yi duk abin da ake iya yi mu ma don mu zauna lafiya. Na gode, mai girma kakakin majalisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai girma gwamna wajen ƙarin ƙwarin gwiwa da yaye waɗannan 'yan Sea-Watch masu taimakawa ƙwarai da gaske wajen al'amuran tsaro. Mun yi kuma mun ji maganganu daga wajen mai girma gwamna, wanda ya ƙara da cewa babu wanda ya kai shi ko gwamnatin shi neman zaman lafiya. Kuma waɗannan abubuwa ya kamata mu sani, an yi shekaru ana yi. Maganar cewa a gama shi yau kwana ɗaya ko cikin kwana ɗaya wannan abun ya tsaya, mun sani ba zai yiwu ba, sai an bi a hankali. So ina kira a gare mu da kuma iyayen ƙasa da malamai da a ci gaba da addu'o'i wajen ganin cewa mun koma ga Allah, Allah ya ƙara kawo mana sauƙi, domin jihar Katsina an samu sauƙi ƙwarai da gaske, duk da ana samu ɗai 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 ɗai. Ko mu a ƙaramar hukumar Ɗanja an yi a kwanakin baya, wanda har an samu waɗanda suka samu raunuka.
Amma duk da haka mun tabbatar da cewa akwai ci gaba ƙwarai da gaske, kuma muna roƙon Allah ya ƙaro mana wannan sauƙi, ya ƙaro mana wannan ci gaba, ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Assalamu alaikum.
Those in support, they say aye. Aye. Against, say nay. The ayes have it. Clerk, forward the resolution to the executive arm of government.